Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sarar ku a cikin shirin namu na Manuniya. To, ko da ba riga na ambata ba, wanda yake kallon ba yanzu haka zai san cewa mun zo wani guri ne inda ake shimfiɗa ayyuka. A nan kuma ba wani guri ne illa jihar Kaduna, daidai anguwan Sarki. A baya gare mu za ku iya ganin masallacin Sultan Bello, a musamman ma wanda sukan jihar Kaduna. Wanda ya san nan gurin zai mamaki ya ce, to ya aka yi wannan guri ya zama haka? To, shirin Manuniya yau ya yi ƙoƙarin ya nuna ma al'umma irin aikace-aikace da ake yi a jihar Kaduna na canza fasalin jiha ɗin. Babu mamaki, ko kuma in ce babu shakka, wanda suke shigowa Kaduna tun daga Kawo za su fara ganin canji, har su zo nan anguwan Sarki Sultan Bello, har kuma ainihin su shiga can gari kasuwa, wato shataletalen Leventis da aka fi sani da, wanda wayannan gurare gaba ɗaya an canza musu fasali, ba kamar yayin da mutane suka san shi ba shekarun baya. Dan shekara 60, 70, 80 idan ya shigo Kaduna zai tabbatar cewa babu shakka an canza ainihin fasalin jihar Kaduna, ta koma ainihin wata alƙarya daban. To, za mu iya cewa alhamdulillahi, mai girma gwamna Nasiru na jihar Kaduna, ɓangare abin da ya shafi canjin fasali jiha, to babu ainihin za mu iya cewa a bayanin manazarta babu wanda ya kai shi aiki a wayannan tsakakkanu, ko kuma ce a wannan shekaru, gurin ganin ya canza ainihin fasalin jiha irin gwamna Nasiru El Rufai. Kamar yadda aka sani ne, Kaduna ita ce ainihin cibiyar Arewa. Wayanda suka yi zamani da Sardauna har zuwa yanzu za su iya tabbatar mana da cewa ba taɓa samun canji na ainihin fasalin gari irin yadda ake samu yanzu ba. Da haka Manuniya za ta shiga gari ta yi hira da jama'a, ta ji ra'ayoyinsu dangane da ainihin canje-canje da aka samu na ainihin canza fasalin wannan jiha. Mu ji me za su ce, yaya suke ganin wannan aiki. Zan iya cewa ku biyo mu. Zuwa yanzu da ake wannan aiki, akwai wani canji da aka samu tun wancan lokacin har zuwa yanzu, ko sai wannan?
Eh, gaskiya al'amari an samu canji fiye da kima. Saboda Allah, duk gwamnatocin baya da suka wuce ba wani wanda ya aiki kamar wannan gwamnati. Tsakani ga Allah, ko ba ka san mutum ka faɗi abin da yi. Tsakani ga Allah sun yi aiki, ya yi aiki ƙwarai matuƙa wannan gwamnati. Domin tun daga Abba Kyari har kawowa yanzu, Kaduna ba taɓa samun canji ba irin wannan. Ka gani? Matsalar da aka samu a wannan gwamnati ta samu cikas abubuwa da dama, kamar wannan kashe-kashe da aka yi abin da yasa, kamar talauci da ya addabi mutane. To wannan abubuwa guda biyu su suka addabi mutane. Akwai talauci fiye da kima, sannan kuma bayan haka akwai kashe-kashen rayuka. To wannan ya ci ma mutane tuwo a ƙwarya gaskiya. Amma canjin jihar Kaduna a gaskiya mun ga canji ƙwarai matuƙa fiye da kima.
Kuma kana ganin wannan canje-canjen zai amfani kila ko ƴaƴanku da jikokin nan gaba?
Wannan har jikokinmu zai amfana, ba ma 'ya'yanmu ba. Zai amfani 'ya'yanmu, zai amfani jikokinmu fiye da kima ƙwarai matuƙa.
Wannan ta ambaci rasa rayuka da kuma talauci da ake yi. Ba sani ko a matsayin kan da yake kana ɗan shekaru, akwai shawarar da zaka ba gwamnati wajen ainihin inganta rayuwar ɗan adam, domin aka ce duk abu da ɗarin yake in ba shi da abin da ya kai bakin salati akwai matsala.
Eh, ƙwarai matuƙa akwai matsala. Domin inda son samu ne da a ce gwamnati tana da kuɗi, ya kamata a ce an ɗan tallafa mu mutane da jari wanda za su yi ɗan kasuwanci, wanda kuma ya kasance cewar bai da abinci zai iya sayan abinci. Ka gani? To da an yi wannan, walillahi alhamdu, mutane za su ce Allah shi albarka. To amma halin yanzu da ake ciki a yanzu, gaskiya abin da za a kai bakin salati mutane yawanci kama a yi bara.
Ga rashin tsaro.
Ga rashin tsaro. Kaga shine matsalar da ta damu mutane.
Mun gode ƙwarai.
Gari ya waye baka da abin da zaka ci, kai kan baka da abin da zaka ba iyali. To shine matsalar da ta damu mutane.
To mun gode sosai.